Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku tare da Sheikh Muhammad Awwal, babban limamin masallacin Tahir da ke unguwar Gyaɗi-Gyaɗi a nan birnin Kano. Kuma malam zai mana nasiha ne akan abin da ya shafi azumtar watan Ramadan ɗin nan da muke ciki. Ramadana wata ne mai lagwada, wata ne mai albarka, wata ne da kowa ke buƙatar ya so ya kasance a cikinsa domin ya azumce shi. Akar makallahu, mu ne malale marhaban da sake kasancewa da mu a wannan kafa tamu ta Zuma TV.
Barka ka dai.
Kuma ka gani dai Allah da ikonsa. Da dama daga cikin mutane waɗanda muka rayu da su a Ramadanan da ya gabata fa yanzu sun amsa kiran Allah. Kuma gashi Allah ya sa muna raye, wasu kuma suna raye din a'a, amma dai babu lafiyar da za su azumci watan Ramadana din. Mu da muke raye, ashe Allah ya mana wata baiwa da ya kamata mu ƙara gode masa domin mu ci gaba da samun natija a wannan wata. Ganin haka yasa malam na ga ya dace kai mana nasiha yau akan me za a gutsura mana wata tsaraba da za mu ci moriyarta a cikin wannan wata na Ramadana mai alfarma.
Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina nabiyyir rahama wa alihi wa sahbihi ajma'in wa man da'a bi da'awatihi wastanna bi sunnatihi ila yawmiddin. Bayan haka yan uwa masu saurare, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Babu shakka watan Ramadan wata ne wanda malamai sun faɗa alkhairan da yake ciki iya albarkacin bakinsu. Wannan albarkacin bakin nasu da suka faɗa, akwai abin da ba su furta ba, yana nan da yawa bunjin. Fatanmu dai mu ji abin da suka faɗa kuma mu miƙe mai aiki da shi. Insha Allah duk karantarsa Allah zai samu rabota a duniya ko mu rabota a gobe alƙiyama. Ba zai kai yadda zai gamsar da ubangijinsa ba. Cewa aka yi kawai ku kwatanta ka tashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bil kirami falahu. Kuma kalmar Ramadan sai da suka ba ta harufa guda biyar. Kuma wannan harufan biyar ba wanda suka bari sai da suka fassara mana shi.
Kuma
Eh, da shi malami yana da ƙoƙari matuƙa. Suka ce ra'un ɗin nan ta farko ai rahama ce daga Allah maɗaukakin sarki. Mimun ɗin kuma suka ce magfira, gafara ce daga Allah maɗaukakin sarki. Ba ɗin suka ce ai damanul lil janna, amincewa ne za a yi a tafi aljanna. Alifin ɗin kuma suka ce amnun minan nari, Allah zai baka aminci ba za ka shiga wuta ba in kayi abin da ya dace. Nunin ɗin ƙarshe suka ce nurun min Allah azza wa jalla, wani haske ne daga Allah mai girma da ɗaukaka.
Nurun minallahi Wane mutum?
azza wa jalla. Haske ne daga Allah mai girma da ɗaukaka. A Ramadan kenan. Kuma wannan ya nuna mana cewa watan Ramadan wata ne wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce an sanya mai shela ya yi shela a duniya. Aka ce ya bagi alkhairi a ƙabil, masu aikata alheri to su fuskanci wannan watan su dage da abin da suke yi. Wa ya bagi shari a ƙasir, aka ce ma'abota shari kuma su taƙaita. Walillahi utaqa'u minan nari fi kulli yawmin. Kowane wuni, kowane rana Allah yana yanta wanda suka cancanci shiga wuta su koma 'yan aljanna. A watan Ramadan ne ake yin wannan. A cikin watan Ramadan ne Allah yake fifita duk abin da iwan da cikinsa. Qad fudila kullama ya fi Ramadana. Allah yana fifita duk abin da ya afku cikin watan Ramadan, ana nannan kashi fita da kowanne rana da fice da kowane wata. Kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya fifita watan Ramadan a cikin sauran waɗannan watanni guda 12 da mazaya adida lan ta kulle ghairihi min shuhur da wa'ansu darajoji masu tarin yawa wanda wani watan cikin watanni 11 ba su sami irin wannan darajojin da watan Ramadana Allah ya tattare ya kulle ya zuba a cikin watan Ramadana ba. To kullum fatanmu lalle abin da malamai suke faɗa na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na ayoyin Alƙur'ani, mutane su zanto suna ji, kuma ya zanto suna gani, kuma ya zanto suna aiwatarwa. Babu shakka watan Ramadan wata ne na rahama, wata ne na falala, wata ne na albarka, wata ne na itiki minan nar, yanta wa daga wuta mutum ya koma cikin gidan aljanna. Isa kullum muke addu'a, muke fata lalle abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sunnanta a ciki ya ga mun dage mun fara kulawa da shi. Daga ciki akwai yawan istighfari a kowane lokaci, akwai kabarbari a kowane lokaci, akwai hailala a cikin kowane lokaci.
Akwai mafi daraja tilawatul Qur'an, karanta littafin Allah subhanahu wa ta'ala. Bayan haka akwai sadaka, akwai ciyar da masu wato ainihin azumi da shayar da su, kulawa da marayu, kulawa da duk wanda yake da nauyi a kansa da ba zai iya sauke nauyin ba, kai kuma kai masa gwargwadon abin da kaga za ka iya. Cikin watan Ramadan ana so a yawaita addu'o'i kafin a sha ruwa da bayan in an sha ruwa din. Addu'o'i burjik sun zo daga harshen Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, irin su zahaba zama'u wa butallatal uruqu wa thabata al-ajru insha Allah. Wannan yana da kyau mutane su rinka yin ta lokacin da suka sha ruwa. Akwai irin sa Allahumma laka sumna wa ala rizqika afatarna fataqabbal minna innaka antas samiul alim. Allah, saboda mun kai muka yi wannan azumin shine laka sumna wa ala rizqika fatarna, a cikin arzikinka muka sha ruwa. Fataqabbal minna, Allah ka amsa mana, innaka antas samiul alim, domin kai mai ji ne kuma Allah masani. To a kowane lokaci mutum ana so ya dinga yin addu'o'i, kuma yana kula da laifuffukansa don ya samu dama ya istighfari, ya kai kawar da kai daga ganin laifuffukan mutane. Wannan zai sa mutum su samu kansu da nasara, a to ainihin a samu albarka. Hadisi ya tabbata daga Talhat al-Ansari, Talhat bin Ubaidillahi al-Ansari, ya ce wata rana ya yi mafarki cikin dare. Da ya wannan mafarkin a cikin dare, sai gansa a ƙofar aljanna su su uku. Da wayansu samari guda biyu da suka zo su Madina suka karɓi musulunci a gurin manzon Allah Sallallahu alaihi wasallama.
sallallahu alaihi wasallam.
Ɗayan yana da kazar-kazar da ƙoƙari, ɗayan kuma yana da ɗan raunin jiki haka. To mai kazar-kazar ɗin an fita yaƙi a can yin shahada. Mai raunin kuma a kan gadonsa ya kwanta ya rasu.
A gida ya abin nan.
A gida ya rasu.
Ya cika.
A gida ya cika. To amma mai kazar-kazar ɗin ya riga mutuwa da shekara guda. Wanda bai da kazar-kazar ɗin kuma shi yana gida.
Ya yi tsawon rai.
Ya ƙara shekara. Sannan Allah ya karɓi rayuwarsa. Abu Talhata sai ce na yi mafarki, mafarkin da na kawai sai na waye gari na gama a ƙofar aljanna mu. Mai kula da aljanna sai fito, wannan mai raunin nan da ya mutu a gida sai ce ya shigo aljanna. Bayan ya shiga ya ɗebi lokaci mai tsawo, sannan ya fito ce wanda ya shahada nan ma ya zo ya shiga aljanna.
Daga baya.
Daga baya. Da aka daɗe sai ya ce Abu Talhata ya koma, shi ba yanzu ba. Ya ce sai ya farka, kawai da ya farka hankalinsa ya tashi. Annabi yana raye, yana tsoro ya gaya masa, bai san irin fassarar da za a gaya mishi.
Kar ta razana shi.
Ta razana shi, ta firgita shi. Amma sai ya gaya ma wannan sahabi, ya gaya ma wannan sahabi, ya gaya ma wannan. Haka zancen ya kewaya sai da ya je har gurin manzon Allah Sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a to ai haka tsarin yake Abu Talha. Abu na farko da kai mafarki kana ƙofar aljanna, wanda aka fara kira ɗin nan, to ai shi an riga an mutu an bashi, ya ƙara azumin watan Ramadana. Ya ƙara kuma na filfili, ya ƙara istighfari, ya ƙara dukkanin wasu ayyuka na alkhairai.
Duk da cewa shine kuma ma.
Duk da shine kuma ma, shine koma baya, kuma ba a gurin shahada ya rasu ba, a cikin gida ya rasu. Amma fifikon da ya samu wannan watan na Ramadana, wannan watan na Ramadana da ya samu, shine darajarsa da ta sake karuwa. To shi kuma wancan da aka ce ya zo ya shigo na biyu wanda ya shahada, sai to kai kuma da aka ce ka koma gida, ai kai baka mutu ba, kuma sai an mutu ake tafiya aljanna. A nan gurin hankalinsa ya dan dawo zuwa ainihin jikinsa. Babu shakka ya nuna mana falalar watan Ramadana, wanda ya yi shahada amma wanda ya mutu a bayansa a gida kuma ya riga ya shiga aljanna. Wannan wani abu ne daga Allah. Ya mai sauraro na kake, ke mai sauraro yaya kike? Allah ya ba mu Ramadana kuma muna sakaci da wannan lokutan da ba ki da garanti, ba ni da garanti, ba ka da garantin Allah ya sake maimaita mana wannan shekara, sai dai addu'a in Allah ya so ya maimaita, wanda shine fatan da muke yi ga baki ɗayan mu. To kar mutum ya samu dama ya sakaci da ita, wallahi in ta kubuce ba za ta dawo ba. Mutane nawa ne kuke rayuwa da su sun samu damammaki suka yi sakaci, damar ta kubce. Wani ya san damar da zai yi ilimi bai yi ba, damar ta kubce, yanzu yana so ya yi bai samu ba. Wata ma haka, wani ya samu mulki ya kasa yin maintaining, ya kasa kulawa da shi, abin ya kubuce, ya zo yana yin da na sani. Mutum nawa suka san kuɗi suka yi sakaci da su, ba su yi abin da ya dace ba, kuɗin suka ƙare, yanzu sun zo suna nadama da ba ta da amfani. Mutane nawa ne suka samu masoya suka yi sakaci, masoyan suka kauce. Mutane nawa ne ake ba su amana suka yi sakaci da amana ta zube, sannan kuma babu wanda zai iya yarda da su, balantana ɗauki kwatar abin da ya ba su a baya.
Mutane nawa ne Allah ya ba su Ramadana suka yi asara a cikinsa? To ke mai sauraro na da kai dan uwa mai sauraro na, lallai mu ƙoƙari mu mori wannan Ramadan din da Allah ya ba mu, da ba mu da garantin cewa zai sake maimaita mana, amma dai addu'ar mu Allah ta'ala ya maimaita mana ya kuma sake maimaita mana.
To malam, kenan kana ganin cewa lalle lokaci ba abu ne wanda ya kamata a yi wasa da shi ba?
Ai lokaci bai kamata mai amfani da shi ba, haka ce ma Allah ya sa ya rantsuwa da shi. Ya ce wal asari, Allah yana rantsuwa da lokaci. Ya ce duk ɗan adam yana cikin asara sai wanda ya imani da Allah da kuma yake aiki mai kyau. Sannan kuma yake wasirci da gaskiya, yake yin wasirci da haƙuri. Ai da abin da aka gani lokaci ne yake kawo shi. Da babu mu lokaci ya kawo mu, kuma lokaci ne zai kwashe mu ya tafi da mu.
Ko?
Isa aka ce kwanakin duniya gaba ɗaya guda uku ne, kwana uku ne rakin a duniya.
To.
Eh, Kwanan da ya wuce ba zai sake dawowa ba.
Kwana uku. To.
Ko mutum me ya shi zai ga sakamako.
Na'am.
Sannan kuma kwanan da muke ciki yanzu ba zai dawwama ba, zai wuce shi ma.
Na'am.
Gobe kuma ita ce ta ukun, ba mu da garantin ta ko muna raye ko ba ma raye.
To.
Duk duniya kwanaki uku ne, haka masu hikima suka faɗa. Kwanan da ya wuce ba zai dawo ba, wanda kake ciki zai shuɗe, ba zai dawwama ba. Gobe kuma baka da garanti, baki da garanti. Da haka moran lokacin ake yi.
Na'am.
Da haka lallai mu sani bayan Allah su suna tunani da lahira ne, ba sa tunanin wannan duniyar tamu mai gajeren kwanaki. Ɗaya daga cikin magabata wanda galibi mutane suna jin tarihinsa kuma suna jin shige da fice da ake yi akan al'amuran da suka shafi rayuwa tare da shi, wato abin da yake faruwa, suna cikin garin Madina suna zaune, suna zaune a garin Madina suna tattaunawa, sai a ci balbal ta mutu.
To fa, fitila kenan.
Fitila sai ta mutu.
Kamar yanzu a ce an ɗauke wuta.
Kamar yanzu a ɗauke wuta.
Na'am.
Kuma ga ƙofa ga windo, duk mun san inda muke. Kafin a je a ɗauko wannan a zo a kunna, minti ɗaya ma bai yi ba an zo an kunna. Amma da aka duba fuskarsa ta cika da hawaye, yana ta kuka. Aka ce to me ya faru?
Me ya faru?
Wallahi lokacin da aka ɗauke fitilar nan ba a tunanin da ya zo min sai tunanin kabari.
To fa.
Ya ce nan fa a duniya muke, kana kallo na ina kallon ka, mutuwar fitilar nan ta sa ba ma ganin junanmu, ina kuma wanda za a tsaga ƙasa a danna shi a ciki.
Lalle fa.
Mace ko namiji, duk wata ƙofa a toshe ta. In dai wannan duhun ya ba mu rashin jin daɗi, ina kuma duhun kabari.
Haka.
Ya ce to aiki na gari shine kaɗai yake ba da mafita. To kuma ga lokacin da Allah za ka yi karɓa aikin ka na gari, ya ninninka ma abubuwan da za ka yi, ya karɓa abubuwan da ya kamata ka yi, ka yi duk abin da ya dace da abin da ya cancanta.
To.
Haka wajibi watan Ramadana mu san kimar wannan watan, mu san albarkar wannan watan, mu san darajar wannan watan, mu dage da addu'a da abubuwan da suke faruwa a duniya a yanzu.
Na'am.
Mu yi addu'a Allah ya kare al'ummar musulmi dukkanin inda suke.
Amin.
Mu tsananta addu'a ga arewacin ƙasar Najeriya da Najeriyan kanta. Mu tsananta addu'a Allah ya ba mu shugabanni na gari. Mu tsananta addu'a Allah ya ci kan iyayenmu da suka gabata.
Amin.
Kuma mu ƙara addu'a Allah ka inganta zuriyarmu.
Amin.
Kuma duk abin da zai jawo mana arziki da kwanciyar hankali mu ga mun yi ƙoƙari mun same shi. Kuma mu ci gaba da addu'a ranar mutuwar mu ta saba da ranar da aka haife mu.
Na'am.
Ranar haihuwa kana kuka ana dariya, so ake ranar mutuwa kai kake dariya su kuma su rinka yin kuka. An samu canji kenan. Kana ya laita qaumi ya'lamun ma ghafara li rabbi wa ja'alani minal mukarramin.
Na'am.
Ina ma mutane na sun san karamci da alherin da Allah ya mun, ya sanya ni cikin wanda ake karramawa, da ban zan suna wannan kukan ba. Babu shakka dan adam yana da gajeren lokaci. Mu ji tsoron Allah, mu tattalin dukkanin abin da Allah ya ba mu.
Na'am.
Kar mu sakaci mu wasa da abin da Allah ya ba mu.
Na'am.
In dai dabba za ta fi mu tunani, to wallahi za a ce kai co irin rayuwar.
Ya za a yi dabba tafi mu tunani?
Ai malamai sun mana bayani.
Me suka ce malaman?
Alaihi salatu wassalam.
Na'am.
Allah ya bashi dama, yana da zance allamna, yana zance menene da dukkanin tsuntsaye, da dukkanin kwari, da dukkanin wani halitta ta Allah.
Na'am.
Ya fito sassafe ga tururuwa ta fito neman abinci.
Na'am.
Ya ce ke baiwar Allah, ina za ki? Ta ce zan tafi neman abinci. Ya ce ƙwaya nawa kike ci ne a shekara? Ta ce ƙwaya uku ce. Ya ɗauke ta ya sa ta a kwalba ya zuba mata ƙwaya uku.
Dududu.
Eh, to ƙwaya ukun da shekara ce sai ya kwance. Sai ya ganta tana rayuwa, ya ga ta ci ɗaya saura biyu, ce ke baiwar Allah, ya muka yi da ke? Kika ce uku kike ci? Ta ce eh. To yanzu haka kika ci ɗaya? Ya ta ce a ai lokacin da lamari na yake hannun Allah uku nake ci, da.
Da ya dawo hannunka kuma shine nake tattali don kar ka manta da ni. Shine na ci ƙwaya ɗaya kuma na ajiye guda biyu.
Wato Take tattali don kada ya manta da ita.
Kada ya zo ya manta da ita, in ya manta wacce ce tattalin shi za ta yi amfani da shi.
Ka ji fa?
Ko kuma a je a same shi yana bacci, ko a same shi bayi da lafiya. To saboda haka shi ko Allah la ta'khudhuhu sinatun Wala nawmun, gyangyaɗi baya kama Allah balantana ya bacci.
wala nawm. Wane mutum?
Kuma shi Allah shine wa ma kana rabbuka nasiya, Allah baya mantuwa balantana ya manta da wata halitta cikin halittu.
La ilaha illallah.
Sai da haka kuma Allah lokaci baya ƙure masa. Sai da haka shi yasa ta ce na tattali lokacin da lamari na ke hannun Allah nakan ci uku, amma da ya dawo hannunka kwara in rinka tattali, ban san abin da zai faru ba.
Haka.
To in mutum ya sakaci sai dabba ta fi shi hankali da wayo.
Lalle fa.
Ya wannan dabbar za ta fi ɗan adam wayo?
Ƙwaro ma gashi.
Ƙwaro ya fi ka tattali, ya fi ki tunani. A ya kamata ɗan adam ya gyara tunaninsa. Allah ta'ala ya ce wa laqad karramna bani adam, ya girmama ɗan adam, kar kuma dabba ta zo ta fi shi tunani. Roƙonmu ga Allah maɗaukakin sarki ya sa mu cikin wanda ake yantawa a watan Ramadana.
Amin.
Da mu da iyayenmu da 'ya'yanmu da maƙwabtanmu da masoyanmu. Kuma muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe fi duniya wal akhirati. Allah ya sa mu cika da kalmatu la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah
sallallahu alaihi wa sallam.
Allah ka maimaita mana Ramadan maimaici mai tarin yawa cikin arziki da kwanciyar hankali.
Mala, idan na baka rabin minti, da me za ka yi mana ɗarwaya?
Abin da zan yi ɗauraya da shi a cikin rabin minti, babu shakka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce rubba sa'im laysa lahu min siyamin illa ju'a wal adashi wa rubba qa'im laysa lahu min qiyamin illa sahar wa ta'ab. Da yawa akwai masu azumi, wallahi ba su da ladan azumi.
Na'am.
Da yawa masu azumi ba su da ladan azumi.
Subhanallah, me ya jawo haka?
Kishirwa da yunwa.
To.
Ba su iya kame bakinsu ba, ba su iya kame gaɓoɓinsu ba, ba su iya kame abin da shari'a Allah ta ce su kame ba. Su sun ɗauka shin azumi kawai ka daina ci ka daina sha ne. Gaɓoɓinka da naki gaɓoɓin da jinmu da ganinmu da furcinmu ya kamata mu tattara su duk su shiga cikin azumi.
Na'am.
Kan mu furta, kan mu tauna, kan mu hanga, kar mu saurara, kada mu je sai inda shari'a Allah take buƙata mu je.
Lalle fa.
Ita Ramadana wata jami'a ce da ake buƙata in ka fita daga cikinta to abin da ka kwaikwaya a ciki ya ɗore.
To fa.
Haka manzo Allah ya ce kuma rubba qa'im. Da yawa akwai masu sunna fulfuli da daddare. Laisa lahu min qiyamin, ba su da ladan qiyamin nan da suke yi. Tsayuwar nafilan nan ba su da ita, da sallah asham ne, tarawihin da muke faɗa, qiyamul layl da muke faɗa, duka babu lada. Yace illa sahar wa ta'ab.
La ilaha illallah.
Kawai sun sha wahala ne, sun hura idansu kawai, sun hana idansu bacci, sun sha wahala saboda ba su tsaya sun yi abin da shari'ar Allah ta ce ba.
To fa.
Haka mu ji tsoron Allah, mu yi azumin da Allah da manzansa suke so, kuma mu yi azumin da in mun yi Allah ta'ala zai karɓa. To wannan shine abin da nake wa kaina nasiha tare da ƴan uwa masu sauraro na. Allah ka sa da rahama a kai mu ba dan azaba ba. Allah kuma ya jibanci lamarin mu.
Amin. To a madadin shi kansa a Sheikh Muhammad Awal Musa Malam, muna godiya ƙwarai, kuma muna fatan za a ci gaba da bamu lokaci domin a kabantara mutane irin waɗannan gwalagwalan bayanai a watan Ramalana. Ashiru Shehu Kaciko daga nan Zuma TV nake cewa mu zama lafiya. Wassalamu alaikum.